Baba, bari mu fara da labaran namu, musamman a ɓangaren tsaro. Ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya umarci jami'an tsaro da kada su jinkirta wurin ɗaukar mataki kan 'yan bindiga, wato 'yan ta'adda, idan aka tura su aiki.
In tura ta kai bango ko kuma idan an tura su
yayin da aka tura su aiki. Ya ce jami'an da wato su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa Najeriya. Musa ya bayyana hakan ne a ranar Laraba jiya kenan a jihar Sokoto yayin ƙaddamar da motoci cikin tsaro guda, wato motocin tsaro guda 62 da sauran kayan aiki ga wato kayan aiki na tsaro ga gwamnatin jihar ta Sokoto.
To, al'amarin tsaro dai yanzu shine mafi muhimmanci a rayuwar ɗan Najeriya.
Sosai.
Duk sanda aka yi maganar tsaro yana ɗaukar hankalin mutane. Ko an kai hari ko kuma dakaru sun yi nasarar shawo kan wani hari da aka so a kai. Wannan aiki da mai girma ministan tsaro Janar Mai Murabus Christopher Musa ya je a jihar Sokoto yana da muhimmanci. Kuma gwamnatocin ƙasar nan dole a jinjina musu. Saboda duk da harkar tsaro ta federal government ce, a tsarin kundin tsarin mulki yana cikin abin da ake kira exclusive list. Wato wani tsari ne na ayyukan da aka keɓance su ga tarayya da tsaro da harkokin ƙasashen waje. Waɗannan muhimman abubuwa ne da internal affairs. Ma'ana harkokin cikin gida, abin da ya shafi su immigration, su prison, su fire service da sauransu duk suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya.
Sosai.
To amma gwamnatoci ba su naɗe hannayensu ba. Tunda lokaci ne da ake samun kuɗi masu yawan gaske a sanadiyar janye tallafin man fetur da kuma tashin gwauron zabi da fetur ya a kasuwar duniya sanadiyar rigimar Amurka da Iran.
Da Iran.
To ya sa kuɗi suna ƙaruwa a lalitar gwamnati. Duk sanda aka tashi rabo za ga an raba tiriliyan 2 da ɗoriya tsakanin matakan gwamnati, tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi.
Na'am.
Kuma jihohi a nan rashin tsaro ke afkuwa, musamman yanzu ka ga jihar Sokoto da jihar Zamfara da Kebbi a wancan ɓangaren. In ka gangaro nan kuma jihar Katsina, a jihar Niger da waɗansu ɓangarori na jihar Kwara da sauransu. Sai in ka tafi Borno. To ka ga duk waɗannan wurare ne da ba za su ce ai tun da tsaro ba aikinmu ba ne, sai mu shiru mu ƙyale gwamnatin tarayya.
Bari mu naɗe hannu.
To suna taimakawa sosai, suna ba da gudunmawa. Kaga waɗannan motoci guda 60 da wani abu za su taimaka jami'an tsaro da za su yi aiki a jihar Sokoto.
Sosai. Sosai.
Kuma jihar Sokoto tana da boda da Kebbi, tana da shi da Zamfara, har da Nijar da kuma Niger, tun da ɓangaren Kontagora da sauransu.
Har da Nijar. Na'am.
To kaga duk waɗannan ayyuka ne waɗanda yake za su shafi ko'ina.
Sosai.
Da haka idan Kebbi ta yi, Sokoto ta yi, Zamfara ta yi, Katsina ta yi, sannan a hankali sai ga cewa a ko'ina jami'an tsaro ba su gaza ba wajen samun kayan aiki.
Gaskiya.
Ɗaya daga cikin koma bayan da ake samu ta fuskar tsaro shine rashin ƙwararan motoci masu ƙarfi kuma wanda za su iya bin 'yan ta'adda ko'ina suka shiga a cikin daji.
Sosai.
Da ina ganin abin da kawai jihohi ba sa iya taimakawa jami'an tsaro da su shine harkar makamai. Saboda ba su da ƙwarewa da gogewar da za su siyo makamai.
Gaskiya.
Kuma ina ganin wannan ɓangaren na tsaro gwamnatin tarayya ta riƙe shi ƙanƙam ita kaɗai. Ba ta yadda gwamnatocin jihohi su mallaki bindigogi ba. In banda yanzu da ake kan ƙudurin tabbatar da an yi 'yan sandan jihohi. To daga nan ne jihohi za su fara samun hurumin samun makamai a ƙarƙashinsu.
Gaskiya.
Don haka duk wannan taimako da ake wa jami'an tsaro yana kan hanya kuma zai tallafa musu, za su ji daɗi su san cewa jihohi suna tare da su kuma za su ba su goyon bayan da ake buƙata.
Gaskiya.
Magana da Christopher Musa ya faɗa kuma, an ce a tsarin soja ko soja yana tsaye ɗan fashi da makami ya zo wucewa, in dai ba hari ya kai masa ko kai wa su dakarun soja ba, to in ba umarni suka samu daga shugabanninsu ba, ba za su iya yin wani kataɓus ba.
Sosai.
Wataƙila an yi haka ne saboda kar sojoji su riƙa yin gaban kansu, su je su riƙa kai hare-hare wuraren da wataƙila kwata-kwata ma ba masu laifi ba ne.
Gaban kansu. Sosai.
To amma yanzu an ce tunda al'amari ya yi tsamari, an yadda dakaru su riƙa amfani da ƙwarewarsu wajen daƙile dukkan wani abu da ya taso ba tare da sai sun samu umarni daga shalkwatar soja ko shalkwatar tsaro ta ƙasa ba.
Na'am.
Shi yasa ina ganin Christopher Musa a ta General ya sanar da waɗannan dakaru lokacin da ya je jihar Sokoto domin ƙaddamar da irin waɗannan kayan aiki. To fatanmu su kuma sojojin za su yi amfani da ƙwarewarsu da gogewarsu cewa idan ba ta zama dole ba to kar su fito da bindigogin su yi amfani da su.
Na'am.
Kasancewarsu a wuri ma kawai zai tsorata mutane. Kuma dama fararen hula kullum ai suna goyon bayan abin da soja suke yi.
Sosai, sosai. Gaskiya.
Domin duk aikin nan da ake na zaman lafiya ai mu ne muke amfana, mu farar hula. Su soja su ma suna amfana, amma idan farar hula suka zauna lafiya mu ne dama muka fi yawa a tsakanin an kwatanta mu da yawan sojojin Najeriya. To su ma sojoji za su yi rayuwarsu, za su yi mu'amalarsu da mu, za su je kasuwa, za su je wajen ibada, za su je wajen neman ilimi da sauran abubuwa duk ba tare da hankalinsu ya tashi ba.
Gaskiya sosai. Sosai. Ko baba ka ga akalla yadda ake ƙoƙarin ba da muhimmanci sosai wajen ƙara ƙarfafa tsaron, akalla an ware kusan naira biliyan ashirin da wato bakwai da ɗigo ɗari da ashirin da bakwai na kuɗin sayan motocin da aka ware a Sokoto. Wanda kuma gwamnatin jihar Sokoto ita ce ta ƙirƙiri wannan tsarin.
Masha Allah. Tsarin.
Shi ya je ne kawai domin ya ƙaddamar.
Dama ƙaddamarwa ya je, ai kamar ko ina za ka ga Kano ma an sha yi, an yi wa soja, an yi wa 'yan sanda, an yi wa civil defense duka. SS ne dai watakila da yake suna su abun sirri ne sosai, ko da gwamnatocin jihohi sun yi musu abubuwa ba a cika bayyana shi a fili ba.
Na'am.
Saboda su a gansu a taro ma a kusan ana ganin wani karya ka'idar aiki ne. To shi yasa watakila nasu harkokin ko da ana tallafa musu sai dai ta ƙarƙashin ƙasa. Amma dai dama kowace jiha ai tana da abin da ake kira security board.
Sosai.
Ma'ana akwai wani aji da aka ajiye, wani asusu da ake zuba waɗansu maƙudan kuɗi wanda an ba gwamna dama ya sa hannunsa a ciki ya ɗebo wannan kuɗi ya amfani da su ta hanyar da za a tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Kuma tsaron nan ba ana nufin sai sayan motar ɗan sanda ko sayan man motar soja ko sayan uniform ko boot ko wani rigar ruwa ko wani a'a, hatta a kira malamai ma su yi addu'a ko a je coci a addu'a, a ɗauki nauyin fastoci su je su yi addu'a saboda a zauna lafiya a ƙasa, yana ɗaya daga cikin tsaro. Ko kuma waɗansu ƙungiyoyin matasa da za su iya taimakawa wajen kwantar da hayaniya a wurare ko a ƙungiyoyin kasuwanni, duk ana amfani da irin wannan kuɗin tsaro wajen wannan.
Sosai, sosai.
To shi yasa sau da yawa za ka ga wannan kuɗi ne waɗanda da wahala ma a ce ana binciken gwamna ya aka yi ya kashe su.
Sosai.
Sai dai ana so a masa bita da ƙulli bayan ya bar kujerar gwamna.
Kujerarsa. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Baba, bari mu gangara jihar Nasarawa. Ɗalibai guda uku a jami'ar gwamnatin tarayya da ke jihar Nasarawa an rawaito cewar 'yan bindiga sun sace su a jihar ta Nasarawa, duk da cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Nasarawa ta samu nasarar ceto mutum ɗaya daga cikinsu yayin bincike da aka yi, kuma har yau har gobe ake yi domin binciko ragowar biyun. Mai magana da yawan rundunar 'yan sandan ta jihar Nasarawa, SP wato Ramhan ne ya tabbatar da hakan a jiya Laraba, ya sanarwa da manema labarai. Wanda ya ce rundunar ta ƙara matsakaimi domin ganin ta binciko ragowar ɗaliban guda biyu da ba a san inda suke ba har zuwa yanzu.
To na farko dai abin rashin daɗi ne a ce ɗaliban jami'a iyaye sun ɗauki nauyinsu, sun ɗora buri a kan su je su yi karatun jami'a su zama mutanen kirki su zo su gina ƙasa, kuma kwatsam a ce an je an sace su.
Na'am. Gaskiya.
Wannan yana nuna irin taɓarɓarewar rashin ko kuma taɓarɓarewar tsaro a wannan ƙasa.
Na'am.
Da kuma duk ƙoƙarin da gwamnati take yi na tabbatar da cewa cibiyoyin ilimi sun keɓanta daga hare-hare na 'yan bindiga. Amma duk da haka nan da can za ka ji ana irin wannan kai hari, ko kuma idan sun fita daga jami'a sun tafi wani wuri ko akan hanyarsu ta zuwa gida ko wani al'amari na biyan buƙatun yau da kullum, a kama su a je a fara neman kuɗin fansa. To yawanci irin wannan abu an fi ta'allaka cewa mutane da suke rayuwa tare da su wataƙila su ne suka ba da wani sirri tattare da su.
Na'am.
Tunda yawanci za ka ga mutanen nan masu kama mutane ai sun fi kama wanda yake da wani ɗan maiƙo wanda wataƙila za a ce iyayensa suna da kuɗi ko kuma yana da wata alaƙa da inda za a iya samo kuɗi a zo a ba su kafin su sake shi.
Sosai. Sosai.
To ka ga dai na farko a ita gwamnatin jihar Nasarawa na san hankalinta a tashe yake. Ita hukumar jami'o'i ta ƙasa NUC ita ma bata huta ba. Ma'aikatar ilimi ta tarayya haka, kuma iyayen waɗannan yara da kuma abokan karatunsu da malamansu. Kaga duk hankalinsu a tashe yake.
Gaskiya.
A daidai lokacin da ake ci gaba da jimamin abin da ya faru a waɗansu ƙananan hukumomi na jihar Oyo da jihar Borno, da kuma waɗansu abubuwa da suka faru ma tsawon shekaru a jihar Yobe da jihar Borno, wanda har yanzu ba a kammala an wuce wurin ba, akan ɗalibai da aka sace ake kuma a garkuwa da su tsawon lokaci.
Sosai.
Ba a manta da al'amarin da ya faru a Chibok a 2014 ko abin da ya faru a Dapchi a yankin Yobe, da irin abubuwan da suka faru a Buni Yadi duka dai a jihar Yobe, da abubuwan da suka riƙa faruwa a Zamfara da irin su Kaduna da Katsina, a jami'ar Dutsen ma da sauran wurare, har ma a Maiduguri da aka taɓa sace professors suna ƙoƙarin aikin haƙo man fetur a wannan yankin tafkin Chadi.
A Maiduguri. Sokoto. Sosai.
Duk waɗannan abubuwa ne da suka shafi kutse da aka riƙa kaiwa a ɓangaren ilimi. Amma dai duk da haka gwamnati bata naɗe hannunta ba, tana ta ɓullo da sabbin matakai na tabbatar cewa makarantunmu an tsare su, an kuma hana 'yan bindiga samun damar shiga har su saci mutane. Abin da ya rage mu mutane da muke rayuwa civilians, wato farar hula, mu ma mu namu aikin.
Sosai.
Na farko mu yi addu'a, na biyu mu kiyaye maganganun da muke barkatai ko a wajen tattaruwar jama'a ko wajen ɗaurin aure ko yau ko a motar haya, yau ko wajen cin abinci ko teburin mai shayi ko na indomi.
Sosai. Ko a mota kamar yadda ka faɗa makon da ya wuce.
Duk inda muka je ya kamata mu riƙa kiyaye waɗanne irin mutane ne muke zaune da su, mu san irin maganganun da za mu riƙa faɗa.
Gaskiya.
Saboda wani lokaci fankama da mutum zai zo yana yi ma ita ce za ta fallasa cewa wani irin matsayi yake da shi da na iyayensa, har 'yan bindiga su kuma su samu damar amfani da wannan damar su je su sace shi.
Gaskiya.
Muna fata Allah ya taimaki jami'an tsaro fafutukar da suke na kuɓutar da waɗannan yara da sauran ma yaran al'umma da suke hannun 'yan bindiga a sassa daban-daban na wannan ƙasa.
Amin. Daga jihar Jigawa, hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawa SEMA ta ce akalla mutum bakwai ne suka rasu yayin da 5,403 suka shiga cikin mawuyacin hali sakamakon guguwa mai ƙarfi da iska da ruwan sama da suka afku a yankuna daban-daban na jihar. Sakataren zartarwa na hukumar Hannafi Yakubu ne ya shaidawa manema labarai hakan a birnin jihar ta Jigawa Dutse. Ya ce lamarin ya shafi al'ummomi, wato ya shafi al'ummomi 120 a gidaje daban-daban da ke cikin ƙananan hukumomi guda 13 a jihar ta Jigawa. Wanda a cewar hukumar a ranar Talata akalla ta lalata makarantu guda 47 na gwamnatin da cibiyoyin lafiya uku da kuma ofishin 'yan sanda, da ya ƙara da cewa an tattara waɗannan bayanai ne tun daga farkon wato tun daga farkon damunar bana zuwa yanzu.
To ka san ko ɗazu a wani labari da muka yi sai da na kawo zancen ambaliya da aka yi a Dutse, babban birnin jihar Jigawa. To kaga sauran yankunan ƙananan hukumomin jihar Jigawa ashe su ma ba su tsira ba.
Sosai.
Kuma ka san dama jihar Jigawa waɗansu yankunanta suna ɓangaren hamada-hamada, kamar arewaci da gabashinta, abin da ya shafi ƙasar Haɗeja da waɗansu yankuna na Gumel da sauransu. Duk za ka ga cewa suna in damuna ta zo to iska mai ƙarfi tana tasiri wajen rayuwar al'ummar waɗannan yankuna. Duk da gwamnati na ta ƙoƙarinta, jama'a ma suna ƙoƙarin su, hukumomin hasashe suna ta faɗa tun da wuri cewa a ɗauki matakai. Yawanci ruwan sama za ka iya yin wato ɗaukar rigakafi na yashe magudanan ruwa da ɗauke mutane daga kwari kamar da su tudu. To amma ita guguwa da iska in ta zo sai dai kawai addu'a.
Gaskiya.
Saboda babu wani, sai dai a ce watakila a kyautata gine-gine na yankuna da abubuwan ke faruwa. To amma sanda iskar nan za ta zo baka san wani irin ƙarfi za ta zo da shi ba.
Gaskiya sosai.
Za a iya hasashen ruwa da iska, amma tsananin da iskar za ta yi ba lalle ne a iya hasashe. Watakila har yanzu ɗan adam bai samu irin wannan ilimin ba. Da haka ita hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawan a wannan rahoto da ta bayar, na tabbata za ta harhaɗa shi ne domin kaiwa ga gwamnatin tarayya.
Sosai.
Musamman ita hukumar agajin gaggawa ta ƙasa NEMA za ta shigo domin ta tallafa waɗannan mutane da irin wannan al'amari ya shafe su.
Sosai.
Muna fata kuma za a ci gaba da addu'o'in samun damuna mai tsafta wadda ba za ta jigata al'umma ba, ba za ta lalata amfanin gona ba, ba za ta ɗaiɗaita dabbobi ba, ba za ta kuma lalata kasuwanninmu Da kuma gidajen kwananmu da makarantunmu da sauran wurare ba.
No. Sosai. Baba, nan kuma makamancin labari irin wannan, hukumar NIMET mai kula da yanayi, NIMET kenan mai kula da yanayi ta ƙasa, ta gargaɗi jihohin arewacin Najeriya da su ɗauki matakin kariya sakamakon hasashen ruwan sama da iska mai ƙarfi da za a samu a nan gaba, musamman ana lissafin ranakun Alhamis zuwa Asabar.
Alhamis ta yau da muke ciki kenan.
Eh, zuwa Asabar.
Da gobe da jibi kenan.
Kaga aƙalla nan da kwanaki 2 kenan masu zuwa. Ya ake ganin wannan yanayi, duk da sun zayyano wato jihohin da za su fuskanci wannan barazana, ciki har da jihar Kano, Kaduna, Katsina da Jigawa da muka gama magana yanzu, Sokoto, Kebbi, Zamfara da Borno da Adamawa, Taraba da Bauchi da Gombe.
To kaga yawanci jihohi ne na arewa maso gabas da arewa maso arewa, a arewa maso yamma.
No.
Kuma a dama dai damunar kaga kusan yanzu mu a nan ta fara kankama.
Sosai.
Waɗansu sassan kuma tuni ta kai ɗauki, a ma'ana ta yi ɓannar da aka riƙa zargi za ta faru. Ko a yankin Jibiya kaga irin wannan abu ya faru. Dama su duk shekara kusan kace kawai jiran damunar ake yi. To kullum dai akwai abubuwan da mu a matsayinmu na 'yan adam akwai matakan da za mu iya ɗauka kamar da na faɗa, zan sake nanatawa. Amma kuma akwai matakai da ɗaiɗaikun mutane ba za su iya yi su kaɗai ba, sai hukuma ta shiga ciki. Sannan kuma akwai ɗabi'unmu da za mu sauya wanda suke jawo in damuna ta zo ta zo da ɓanna da ƙarfin gaske. Da haka lallai duk waɗannan matakai da muka san ya kamata mu ɗauke su, za mu sake jaddada su. Su kuma wanda hukuma za ta yi, ita ma hukumar ya kamata ta tashi sosai ta riɓanya ƙoƙarin da take yi wajen tabbatar da cewa wannan hasashe ko da ya tabbata to bai illa sosai ga al'umma ba, an rage raɗaɗinsa a kan al'umma. In kuma abin ya faru, Allah ya riga ya kawo shi bayan da za a yi, to shi kuma a ɗauki matakan rage wa mutane irin hasarar da suke yi na sakamakon irin wannan al'amari. Muna fata wannan ankararwa da ita hukumar NIMET ta yi zai ba mu damar shiryawa mu kimtsa tunkara irin wannan al'amari da zai zo gare mu. Amma lallai addu'a tana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu yi da kuma sauyin ɗabi'a.
Sosai. Kamar yadda muka ambata tun a farkon shirin.
Kamar yadda muka faɗa a labaran da suka gabata.
Baba, bari mu je ga ƙetare kafin mu je ga rahotanninmu. Na san muna da rahotanni a wannan makon.
Na'am.
Daga wato America, farashin ɗanyen man fetur ya yi tashin goron zabi cikin wato kashi 5% a ranar Laraba bayan da shugaba Donald Trump ya sanar da janye yarjejeniyar fahimtar juna da ake wato da aka cimma tsakanin Iran da Amerika na tsagaita wuta. Trump ya bayyana hakan ne yayin da yake halartar taron ƙungiyar NATO a birnin Ankara na ƙasar Turkiya.
Gaskiya ne. Dama ni na faɗa a shirin Ina Kwana ba sau ɗaya ba sau biyu ba cewa wannan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ta wucin gadi ce, ba lallai ta ɗore ba, saboda akwai sharuɗa da kowane ɓangare ya zayyana.
Na'am. Gaskiya.
Ita dai Amerika tuntuni ta yi uwa ta makarɓiya wajen kare wa Isra'ila muradanta, musamman a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da ƙasashen Musulmi da ake ganin suna da barazana ga wanzuwar Isra'ila da ƙasar Yahudu. Haka duk sanda ka ga Amerika a wuri, to lallai ta je ne a madadin Isra'ila, musamman a wannan yanki, ko a Lebanon, ko a Syria, ko a Yemen, ko a Masar, ko a Iran, ko a Iraki. Kuma sannan a hankali hatta ita Turkiyya ba tsira ta yi ba, illa dai watakila ba sa son sai abin da ake kira tauna goruba a guda biyu ko kuma taura biyu a lokaci a baki ɗaya.
A baki ɗaya.
Ka san Shata ce ko a bakin kura ne, a taura biyu ba ta taunu, dole sai dai ka taura ɗayan ka gama ka ɗauko wata.
Ba za ta taunu ba. Sosai.
To shi yasa Amerika take bin abun daki daki. Akwai ƙasashe da ta riga ta sa a gaba sai ta ga bayansu a madadin Isra'ila. Da haka wannan hari da aka yi Iran, manufar ita ce Iran a tabbatar ko tana da makamin nukiliya ko ba ta da shi.
No.
Idan kuma ba ta da shi, to wane matsayi ta kai wajen sarrafa uranium domin ta samu makamin nukiliya?
No.
Nan ma ana so a tabbatar. Hare-haren da aka riƙa kaiwa an kai su ne da nufin a ga cewa an lalata duk wannan ƙoƙari nata na mallakar makamin nukiliya. To har kuma aka gama yaƙin wanda Amerika ta riƙa kashe kuɗi masu yawan gaske, ta kuma ji tsoro ta janye ta bayan fage, to ba a tabbatar da Wannan al'amari na Iran yana nan ko baya nan ba. Ita kuma Iran a lokacin da za a kulle yarjejeniya ta ce ɗaya daga cikin sharuɗinta shine kar a sake mata katsalandan akan ƙoƙarinta na mai da uranium ya samu mata da makamin nukiliya. Kuma duk kadarorinta da aka ƙwace a duniya wanda Amerika ce ta yi gaba a domin a ƙwace su, a mai mata da su. Sannan manta da aka hana ta kai sauran ƙasashen duniya, a ɗage wannan takunkumi. Sannan kuma a biya ta diyyar ɓannar da aka yi mata na wannan lokaci. To kaga waɗannan sharuɗa ne masu tsauri ga Amerika.
Gaskiya.
Amerika ko da ɗaya daga cikin ma abin da Amerika ta yarda da shi, za a saka wa Iran waɗansu kuɗi masu yawa wajen dala biliyan wani abu. Sai da aka gindaya mata sharaɗin cewa sai dai ta sayi waken soya da waɗansu abubuwa daga Amurka. Kaga kenan ba za a bata kuɗin ta gaban kanta ba. Ita kuma Iran ta ce lalle kuɗinta nata ne, hakkin mutanen Iran ne su san me za su yi da shi. Amerika bata isa ta gaya mata me za ta yi da kuɗinta ba. To tun da na kalli wannan yanayi, kowa ya tsaya a matsayinsa, na ce to wannan yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi ce.
Gaskiya.
Kuma ko a lokacin sai da na faɗa, na ce faɗuwar farashin mai shi ma na wucin gadi ne.
Sosai.
Wani yanayi ne da ake cewa yaro bari murna karanka ya kama zaki. Da haka mai ya kai fiye da dala 100 da ya dawo ya zama ƙasa da dala 72. To amma yanzu lallai waɗannan abubuwa da suka faru a 'yan kwanakin nan biyu, Iran ta kai hari a mashigar Hormuz, Amurka ta mai da martani jiya, sannan Trump ya faɗa a Turkiyya da ya je taron NATO cewa yarjejeniya ta ƙare, ba za a sake yin ta ba. To wannan kawai ya isa ya sa farashin mai ya sake tashin goron zabi a kasuwar duniya, sai abin da kuma hali ya yi.
Tashi. Gaskiya, don ko a nan ma shi Trump ɗin ya yi barazanar ƙara kai sabbin hare-hare a kan Iran.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Lamarin da yake ƙara haifar da gagarumar matsala a wato kasuwancin man fetur na duniya.
Ai dama duk jawabai na manyan shugabannin duniya yana yawan shafar farashin na farko man fetur, wanda shine babban makamashi da aka dogara da shi, sannan yana shafar hannun jarin kamfanonin duniya. Yanzu yawanci hannun jari duk ƙasa zai yi. Farashin yana sama ne, hannun jari kuma yana faɗuwa.
Gaskiya.
Saboda an san babu tabbas a yanayin tun da aka yi COVID aka wuce, to ba a sake shiga wani yanayi da aka samu tambal-tambal a kasuwancin duniya ba kamar wannan lokaci da Amurka ta kai a hari kan ƙasar Iran.
Na'am.